Ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashi, sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, ku yi masa ɗa'a cikakkiyar ɗa'a, ku yi duba da lura, ku ɗauki darasi cikin rayuwar manzanni da Allah ya aiko, ya aiko su jin ƙai ga bayi baki ɗayansu. Ku sanya su a gaba su zame muku abin koyi. Ku karanci rayuwarsu, ku ga saƙon da suka zo, suna kiran mutane zuwa ga kaɗaita Allah, sun zo ne suna shiryar da mutane da wahayin Allah, wanda aka cutar da su akan haka suka yi haƙuri akan cutarwa saboda Allah. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: Walaƙad ba'asna fi kulli ummatin rasula, tabbas mun turo wa duk wata al'umma da ɗan aike. Menene saƙon da izo musu da shi? An ibudullaha wajtanibu taguta, ku kiya ku bautawa Allah shi kaɗai, ku nisanci duk abin da ake bautawa ba Allah ba. Allah ice da manzanni suka zo da wannan saƙo na kira zuwa ga kaɗaita Allah da bauta, na kira zuwa ga bijirewa shirka, na kira zuwa ga fito na fito da duk abin da ake bauta ba Allah ba. Mutane sai suka karkasu. Fa minhum man hadallah, a cikin mutane akwai waɗanda Allah ya shiryar da su, ya datar da su, suka yi riko da saƙon da manzanni suka zo da shi. Wa minhum man haqqat alaihi dhalala, a cikin mutanen kuma akwai wanda bata idau tabbata a kansa. Allah ice: Fasiru fil ardi, ku biya kuɗaɗe, ku hau ababen hawa, ku yi yawo a ban ƙasa, ku duba wato ainihi duniya, ku caje ta. Allah ice: Fanzuru, ku yi duba, kaifa kana aqibatul mukazzibin, yaya ƙarshen waɗanda suka ƙaryata kiran da manzanni suka zo da shi ya kasance. Ku duba a cikin tarihi, ku leƙa cikin tarihi, ku ga yaya Allah idan mare su. Kaga Allah sai ya ce: Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut. Kai ka ce ba su zo da saƙon komai ba sai kaɗai a kaɗai ta Allah da bauta. Bayan sun zo da wasu saƙonni, shine kira zuwa ga makarimul akhlaq, ayi gaskiya, a riƙe amana, kada a ha'inci juna, a ji ƙanƙan juna, na sama ya girmama na ya ji tausayin na ƙasa, na ƙasa ya girmama na sama. Duk wannan makarimul akhlaqi manzanni sun zo da shi, amma saboda abin da ya fi girman muhimmanci a cikin saƙonsu shine kira zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, shi isa yawancin inda Allah zai magana a kansu zaka ga yana nuna saƙonsu shine a bauta wa Allah shi kaɗai, duk da cewa akwai wasu saƙonnin, amma wannan shine mafi girman muhimmanci wanda ba a ɗaga ƙafa a kansa. Haka suka yi ta gwagwarmaya. Annabi Nuhu shekara 950 yana abu ɗaya, kiran mutane zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, a yi watsi da shirka, bai ɗaga ƙafa ba. Haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya dinga yi, bai ɗaga ƙafa ba. Diyan da matayensa da sahabbansa suka dahu da tauhidi, Annabi bai ce yanzu babu matsala, ba ma tsoron za ku faɗa shirka, yanzu a daina kira zuwa ga tauhidi ba. Har yana shimfiɗarsa zai bar duniya, sai da ya ci gaba da jaddada musu tauhidi. Duk da fa Allah ya gaya musu: Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikma. Duk da wannan bai ƙyale su ba, yana ta tisa musu. Shi yasa Annabi ya gaya wa sahabbansa, ice babu abin da nake ji muku tsoro kaman karamar shirka. Kaga dai ashe tashin hankalin, kaga fa sahabbai ma ana jiye musu tsoron shirka.
Ashe ba a ɗaga ƙafa wajen bayanin tauhidi da faɗakar da mutane akan shirka. Ya ku bayin Allah masu girma, Allah aljabbarul muntaqimu yana ba mu labari dangane da waɗanda suka yi watsi da da'awar manzanni, suka riƙi wani abu na daban. Allah ya ce wa tilkal qura, ga su nan alƙaryatai ne, ahlaknahum, muka halaka su, muka dammare su, inji Allah subhanahu wa ta'ala, lamma zalamu, lokacin da suka yi zalunci, suka haɗa Allah da abokin tarayya. Allah ya ce wa ja'alna li mahlikihim maw'ida, mun sanya wa lokacin halakar da su lokaci sananne, yana zuwa muka dammare su. Allah ice fa innahum yawma idhin fil azabi mushtarikun. Ranar alkiyama kuma in Allah ya kawo su, ya tattara na farko da na ƙarshe, haka za su ringa wato ainihin za su rayu cikin azaba. Allah ya ce inna kazalika naf'alu bil mujrimin, ai haka muke aikata wa mujrimai. Allah ya ce innahum, ga laifinsu, kanu sun kasance a duniya, idza qila lahum, in aka ce da su la ilaha illallah, ai qulu la ilaha illallah thumma istaqimu, ku ce la ilaha illallah kuma ku tsayu akan haka, aikinku ya nuna haka, maganganunku su nuna haka, ku kudire a zuciya. In aka gaya musu haka, Allah ya ce yastakbirun, sai su dinga girman kai, ba za su yi ba. Su za a ringa yi wa haka, su za a riƙa cewa kaza, ba za su yi ba. Allah ya ce shi isa yawma fa innahum yawma idhin fil azabi mushtarikun. Ya ku bayin Allah masu girma, wanda suka yi suke wato ainihin girman kai cikin kaɗaita Allah da bauta, wannan ita ce makomarsu. Idan aka yi musu magana sai kaga suna cewa a ai tun da ka yadda Allah shine mahalicci, kawai komawa ka bautawa, ko kawa kabari sujjada, ko ka roki wani Allah, ko ka yi kaza, kawai tun da ka yadda Allah ne ya halicce ka, wai shikenan ya isa. Wannan kuma ƙarya ce. Idan da haka ne, Fir'auna ma da ya isa ɗan aljanna ne, dan shi ma ya yadda Allah ne ya halicci sama da ƙasa, kuma Allah ne ya halicce shi. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim yaquluna illa kaziba. Ya ku taron masoya, ku sani cewa saƙon annabawa da manzanni fa guda ɗaya ne, duk da sassaɓawar al'ummatan da aka aiko su zuwa gare su da saɓanin lokutan zuwansu gaba ɗaya. In ka binciki annaba da manzanni, za ka tarar kowanne in ya zo gun al'ummarsa yana ce musu ne ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Ya ku mutane na, al'ummata, ku bauta wa Allah shi kaɗai, ba ku da wani abun bauta bisa ga cancanta sai shi. Allah bai ɗaga ƙafa ba cewa na tura Nuhu, na tura wani, na tura wani, na tura wani, abin a bar shi haka. A'a, ba a ɗaga ƙafa a wajen kira zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. Ba a ɗaga ƙafa wajen wato ainihin fatattakar shirka da tona mata asiri don mutane su tsira, su bauta wa Allah shi kaɗai, su je su gamu da shi, su shiga aljanna. Ku biyo ni mu ga wai menene aƙida, me da'awar ulul azmi minar rusuli ne, manyan annabawan nan da manyan manzannin nan, wai menene su biyar da'awarsu ne? Ga Annabi Nuhu alaihi salam, wanda shine manzo na farko da Allah ya turo wa duniya. Shi ya rayu cikin al'ummarsa yana kiransu wato ainihin shekara 950, babu abin da yake sai kiransu zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. Bai taɓa cewa ya isa haka ba. Ya shekara 1, 2, 3, 10, 20, 30, 50, 100, 101, 200, 300, 400, duk bai taɓa cewa ya isa haka ba. Shekara 950 yana kiransu zuwa ga bautawa Allah shi kaɗai, sai da Allah ya tabbatar da maɓarnata ne, wa ja'alna li mahlikihim maw'ida. Allah ya sanya wa lokacin halakar da su lokaci, ice mar to ka gina kwale-kwalen da za ka ɗebe wa'anda suka yi imani da kai, za su ga yanda za mu yi da su. Ashe ba a ɗaga ƙafa. Nabi Nuhu Shekara 950 yana kira zuwa ga wato ainihin kaɗaita Allah da bauta, yana kira zuwa ga ai fito na fito da shirka, yana kiransu zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, yana hana su bautar gumaka. Allah ice dangane da Annabi Nuhu, yana kai kuka ga Allah, ice kai yana wa'azi ga mutanensa, ya ce inni lakum nadhirun mubin, ku al'ummata, ni fa mai gargaɗi ne a gare ku, ina muku bayani dalla dalla. Ani ibudullah, ga gargaɗin shine ku bauta wa Allah shi kadai. Allah ice, Annabi Nuhu ya ce wattaquhu, ku ji tsoron Allah, wa ti'un, ku yi mini da'a cikin saƙon da na zo muku da shi. Allah Maɗaukakin sarki a Suratu Hudu yana faɗa dangane da Annabi Nuhu, ice wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, tabbas mun tura Annabi Nuhu ga mutanensa. Menene saƙon da muka tura shi da shi? Inni lakum nadhirun mubin, ni fa mai gargaɗi ne a gare ku idan kuka fanɗare wa Allah. Allah ta'budu illallah, kada ku bauta wa wani in ba Allah ba. Inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, ina jiye muku tsoron azabar wani yini mai raɗaɗi. A Suratul Mu'minin Allah ice wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, tabbas mun tura Annabi Nuhu ga mutanansa. Faqala ya qaumi ibudullah, yace ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bauta koma bayan Allah. Afala tattaqun, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ku bauta masa shi kadai ba? A Suratul A'raf Allah ice laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, tabbas mun tura Annabi Nuhu ga mutanansa. Fa qala ya qaumi ibudullah, yace ya ku mutane na, ku bauta wa Allah shi kadai, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bauta bisa ga cancanta sai shi. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, ni fa ina jiye muku tsoron wani yini mai girman azaba, yinin da mai ciki za ta haife abin da take ɗauke da shi ba don lokacin haihuwar yayi ba, yinin da zai sa yaro ƙarami wato ainihin yayi furfura. Wataran nasa sukara wa ma hum bi sukara, za ka ga mutane suna maye amma ba kayan maye suka sha ba. Allah ya ce azabar Allah ce ta girmama a wannan yini. Ya ku bayin Allah masu girma, lokacin da Annabi Nuhu ya kira zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, mutanensa sai suka dinga yi masa izgilanci, suka nuna taurin kai, suka ƙin imani da abin da ya zo da shi. Ma naraka illa basharan mithlana, suka dinga ce mar kai Nuhu, ba fa kowa bane kai sai irin mu fa, nan nan fa ka tashi fa a gaban mu. Irin abin da Fir'auna ya gaya wa Annabi Musa, irin abin da kuffaru Maka suka ringa gaya wa Annabi da sahabbai, wa'annan yaran su ne za su zo, ba a gabanmu aka haife ku ba, dududu yaushe ma aka fara da'awar ne, mu za ku kalla ku cewa kaza? Suka ringa yi masa izgilanci, ma naraka illa basharan mithlana. Kamar yadda mutanen Annabi Shu'aibu suka ringa ce mar kai, da muna tunanin kai mutumin kirki ne, mun zaci kana da hankali, ashe baka da hankali. Wai ya ce musu su bautawa Allah shi kaɗai, wai shi ne, wai da suna zaton mai hankali ne, mutumin kirki ne, wai ashe bai da hankali saboda ya ce a bautawa Allah shi kaɗai. Babu irin iskancin da ba za ka gani ba a wajen mushrikai in kana kiransu zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. Amma Annabi Nuhu sai ya haƙuri, ya dage akan abin da Allah ya aiko shi, bai ja da baya ba, hatta har Allah yi masa alkawari, Allah ya tseratar da shi da wanda ya imani da shi, ya halakar da waɗanda suka ƙaryata saƙon Annabi Nuhu. Ku biyo ni mu je mu ga da'awar Annabi Ibrahim, Khalilullahi, baban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ya tsaya a gaban mahaifinsa Azara, ya ringa yi masa da'awa, yana kiransa zuwa ga aljanna, yana kafa masa hujjoji, yana munazara, yana debate da babansa cikin girmamawa da hikima. Annabi Ibrahim ya ce atattakhidhu asnaman aliha, yanzu sai ku riƙi, sai ka riƙi ya kai babana, sai ka riƙi gumaka su ne ababen bautarka. Inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin, ni ina ganin da kai da mutanen da kuke bautawa gumaka ya baba, kuna cikin ɓata fa mabayyani, ku bar harkan nan fa. A Suratu Maryam Allah yake cewa.
Annabi Ibrahim yake cewa, "Wadhkur fil kitabi Ibrahim." Tuna ya Annabi Muhammadu, tuna labarin Annabi Ibrahim, innahu kana siddiqan nabiyya. Ya kasance mai gaskiya ne kuma annabi ne. Iz qala li abihi, tuna lokacin da yake gaya wa babansa, ya abati, ya babana, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ya babana, dan me kake bautawa abin da baya ji, baya gani, kuma ba zai iya amfanar da kai komai ba? Kaga me da'awar? Kira zuwa ga tauhidi, fada da shirka. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni wa ahdika siratan sawiyya. Ita ce ka'idar. Ya abati, ya ce ya babana, inni qad ja'ani min al-ilmi, ni fa ya zo mun na ilimi, ma lam ya'tika, abin da kai baka da ilimi akai, fattabi'ni, ka bini fa, na fi ka ilimi, ka bini. Allah, Annabi Ibrahim ya ce, ahdika siratan sawiyya, na shiryar da kai zuwa ga hanya daidaitacciya. Ƙa'idar shine wanda ya fi ka ilimi, ka tabbatar ya fi ka ilimi, ka tabbatar ya fi ka ilimi, to shine zai faɗa abin da ya dace, ba kai za ka faɗa. Fattabi'ni ahdika siratan sawiyya, ka bi ni, ni zan shiryar da kai hanya madaidaiciya. Saboda me? Inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika, na karanta abin da kai baka karanta ba, na san abin da kai baka sani ba. Saboda haka ba zai taɓa zama ni ne da ilimi, kai kuma kai ne da sanin ya me za a faɗa ba. Saboda haka ya abati la ta'budu shaytan, ya kai babana, kar ka bauta wa shaiɗan, inna shaytana kana lirrahmani asiya. Shaiɗan fa dangane da Allah ar-Rahman mai yawan saba masa ne. Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Ya babana, ina jiye ma tsoro, in ka mutu fa kana shirka, azabar Allah za ta riske ka, kuma za ka zama abokin zaman shaiɗan a wutar jahannama. A Suratul Anbiya, Allah ina ba da labari dangane da da'awar Annabi Ibrahim, ice, qala afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum. Yanzu sai ku ringa bautawa koma bayan Allah wanda ba zai iya amfanar da ku komai ba, ba zai iya cutar da ku komai ba. Uffil lakum. Annabi Ibrahim izage su gaba ɗaya da su da ababen bautar tasu. Ice, wali ma ta'buduna min dunillah, da abin da kuke bauta koma bayan Allah, afala taqilun, ku mahaukata ne, an muku bayani, an yi bayani, kun ki ku daina. Qalu, malam, magana ta zo ƙarshe, suka ce, kai, harriquhu, ku rura wuta, ku ƙona shi, wansuru alihatakum, ku taimaki ababen bautanku. Ashe ba sa iya taimakansu, su ma ba za su iya taimakon kansu ba. Da Ibrahim da ya zage ku, ku gumaka, sai ku mai da shi gurgu ko makaho, ko ku fyaɗe shi ya ringa farfaɗiya, ko ku kashe shi, sai aka kase mar komai. Wai kuma sai aka ce harriquhu wansuru alihatakum, ku taimaki allolinku. Ba za su iya ba kenan, in kuntum fa'ilina, idan da gaske kuke yi. Wai kaga iskanci. Ai ya kamata allolin ne za su bauta muku, tunda ku kuke taimakon allolin, ba su suke taimakon ku ba, idan da wani yana bautar wani. Malam, haka wannan tattaunawa da ta gudana, wadda take cike da hujja da gaskiya tsakanin Annabi Ibrahim da wa'annan mutane da mahaifinsa, ya ƙure su, i bayyana ƙarya ta fito fili, ya kira su zuwa ga tauhidin Allah, amma suka bijiri. To ku biyo ni mu je wajen Annabi Musa, mu ga wai me da'awar Annabi Musa ne shi ma. Annabi Musa wanda ya fuskanci Fir'auna, wannan azzalumin sarki, ikira shi zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labari a Suratu Maryam. Allah ice, "Wadhkur fil kitabi Musa." Malam, in kana karanta Suratu Maryam zaka tarar Allah lallai sunansa Al-Khabir, ya cancanci wannan suna, ya ƙware wajen iya ba da labari. Yanda ka san kai ne ka zauna a gaban Wata bidiyo kana kallo, in an gama wani faifai sai ka ce, "To cire a sa mana na wani." Yana gama ma bayanin wani annabi, sai kawai ya kalli annabi sai ya ce da shi, "Wadhkur fil kitabi fulan." To tuna kuma labarin wani, sai a shiga ba da labari. Allah ice, "Wadhkur fil kitabi Musa." Tuna labarin Annabi Musa shi ma, innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Ya kasance mukhlas ne, kuma ɗan aiken Allah ne, annabin Allah. Me ake nufi da mukhlasan? In ka koma wajen Imamu Suyuti, zaka tarar yana cewa innahu kana mukhlasan bi kasrin lami wa fatihiha min akhlasa fi ibadatihi wa khalasahu Allah min ad-danasi. Ya kaɗaita ibada ne ga Allah, ya tsarkake ibadarsa babu riya a ciki, shi ma sai Allah ya tsarkake shi daga dattin shirka da datti na bid'a da datti na riya. Shine wazkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Ga Annabi Musa a gaban Fir'auna, ya ce, "Ya Fir'aunu inni rasulun min rabbil alamin." Ice, "Kai Fir'auna, kai, ni faɗan aiken Allah ne, Ubangijin halittu baki ɗaya." Fir'auna malam ya yi girman kai, ya ƙi karɓar saƙon Musa, ice, "Ma alimtu lakum min ilahin ghairi." Ice, "Kai, ni ba ban san kuna da wani abun bauta bisa ga cancanta ba sai ni." Kaga ashe da Annabi Musa ya ce, "Ya Fir'aunu, ya kai Fir'auna, inni rasulun min rabbil alamin. Ni faɗan aike ne daga wajen Ubangijin halittu baki ɗaya." Ashe Fir'auna ya gane saƙon me ake nufi, Allah kaɗai za a bautawa. Shi isa da ya tashi hujumi da ba da amsa da mai da martani, ya ce, "Ma alimtu lakum min ilahin ghairi." Kai, ni fa ban san kuna da wani abun bauta ba in ba ni ba. A'a, haka ya gaya mar a Suratu Qasas. Ya ku bayin Allah masu girma, da a ce tauhidin rububiyya kawai ka yadda Allah shi ya halitta, shi zai kai ka aljanna, to da Fir'auna ɗan aljanna ne, da Fir'auna mumini ne, dan Allah ya tabbatar da cewa Fir'auna ya yadda da tauhidin rububiyya. Allah ya ce, "Qala laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair." Allah yana ba mu labari dangane tattauna Annabi Musa da Fir'auna. Ƙala, Annabi Musa ice, "Laqad alimta," kai ka sani Fir'auna, iskanci ne kawai. Kai ka san ma anzala ha'ula'i, ba wanda ya saukar da waɗannan ayoyi, illa rabbus samawati, in ba ubangijin halittu sammai ba, wal ardi, da ƙasai. Ashe ya yadda sammai da ƙasai suna da Ubangiji mahalicci, kuma ya yadda shi ya saukar da waɗannan ayoyi. Ashe Fir'auna yana da tauhidin rububiyya, amma duk da haka ɗan wuta ne, ba mumini ba ne. Kenan me tauhidin da ake nema a wajen ka bayan na rububiyya? Tauhidul uluhiyya, tauhidul ibada, kaɗaita Allah da bauta. Malam, in ka tuna da za a tafi da'awar, ai Allah da ya haɗa Annabi Musa da Haruna, ya ce, "Ku je wa qula lahu qawlan layyinan." Ku je ku gaya mar magana mai taushi, ku lallaɓa shi, ku gwada, wataƙila zai karɓa. Allah ya san ba zai karɓa ba. Bi ma'ana duniya dai ta gani a tsayan mar da hujja. Malam, da suka je aka buga, aka buga, yaƙi. To fa wa qula lahu qawlan layyinan ta ƙare. Yanzu ba maganar ai mazance mai daɗi. Sai Fir'auna ya ce, sai Annabi Musa ya ce, "Wa inni la'azunnuka ya Fir'aunu masbura." Ice, "Ni dai ina zaton kai Fir'auna tsinanne ne." Haka Abdullahi dan Abbas ya ce. Ashe idan aka yi bayani a karan fari dalla dalla, mutum ya ƙi yadda, to fa za a buɗe mar wuta. Kaga dai ce musu aka yi wa qula lahu qawlan layyinan, amma kuma a ƙarshe kaga yana gaya masa, "Wa inni la'azunnuka ya Fir'aunu masbura." Ga Annabi Musa a Suratu Taha, ice innani, ike Allah ike gaya wa Annabi Musa, "Innani ana Allahu." Ya kai Musa, ni ne abin bauta bisa ga cancanta, la ilaha illa ana.
In ji Allah, babu abin bauta bisa ga cancanta sai ni, fa'budni. Ka kalli ba, wai shi kansa ma Annabi Musa, Allah bai ƙyale shi ba, gaya mar yake, kai Musa, ni ne abin bauta bisa ga cancanta, ka bauta min ni kaɗai. Kaga ashe ba a ɗaga ƙafa wajen kira zuwa ga tauhidi da faɗa da shirka. Kuma duk yanda ka dahu a tauhidi, sai an ƙara tisa ma. Annabi Musa ba ake tisa wannan. A yaushe ya fa fara gwagwarmaya, amma an biyo shi ne fa ana neman sa za a kashe, ya fita a gefen gari ne ya tafi birnin Madiyana. Allah yake gaya mar ya je zai samu garwashin wuta. Allah yake gaya mar, ya ji maganar Allah, innani anallahu, ni ne abin bauta bisa ga cancanta, la ilaha illa ana, babu abin bauta bisa ga cancanta sai ni, ya kai Musa, fa abudini, ka bauta min ni kaɗai, wa qimis salata li zikri, ka tsaye da sallah saboda ambatona. Allah ya nuna wa Annabi Musa ayoyi, ko ya ba wa Annabi Musa ayoyi waɗanda ya zo wa Fir'auna da su don su zame dalili na yayi imani, amma ya fanɗare. Allah ya halakar da shi, da shi da waɗanda suka bi shi. Ku biyo ni mu leƙa mu ga wai menene saƙon annabawa da manzanni, me da'awarsu da suka yi zuwa ga Allah. Kira ne zuwa ga tauhidin Allah, faɗa ne da shirka suka yi, kira ne suka yi shi zuwa ga Allah. Bayan sun yi kira zuwa ga Allah, aka cutar da su, sai suka yi haƙuri akan cutar da su da aka yi. Bayan sun yi haƙuri da cutar da su da aka yi, sai suka yi nasara. Bayan sun yi nasara, sai Allah ya halakar da waɗanda suke faɗa da su. Allah ya ce, wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin. Alƙawarinmu ya gabata dangane da bayinmu manzanni da muka aiko. Innahum lahumul mansurun. Mun yi alƙawari su za su yi nasara. Duk yanda aka buga, manzanni da mabiyansu ne za su yi nasara. Ga Annabi Isa, wanda bayansa ne Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul Qurashiyu, mijin Aisha, baban Fatima, baban Fatima ya zo. Annabi Isa dai, wanda kalmar Allah ne, Allah ya halicce shi babu uba, daga uwa kaɗai, wanda yake ya zo da littafin Attaura, ya kira zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, yana rigima da shirka. Ice inna Allah rabbi wa rabbukum fa'budu. Ice Allah shine Ubangiji na, Ubangijinku, saboda haka fa'buduhu, ku bauta masa. To daga nan zaka gane shi fa tauhidin rububiyya ba shine gaya ba, wasila ne. Tauhidin rububiyya shine zai kai ka zuwa ga tauhidul uluhiyya ko kuma tauhidul ibada. Tauhidul rububiyya shine ka yadda Allah shi ya halitta, ba wanda ya taimaka ma, bai koya a gurin kowa ba, babu wanda yake da sa hannu. To tunda shine ya halitta, ya kamata a gode mar saboda wannan halittar da ya. Me godiyar? A bauta mar shi kadai. Shi isa kaga Annabi Musa ya ce, Annabi Isa ya ce, inna Allaha rabbi wa rabbukum. Allah shine ya halicce ni, ya halicce ku. To tunda shine ya halicce ni, ya halicce ku, fa'buduhu, ku bauta masa. Inna Allaha rabbi wa rabbukum ai shine tauhidur rububiyya. Fa'buduhu, ku bauta masa, shine tauhidul uluhiyyan ko kuma tauhidul ibada din. Haza siratun mustaqim. Ku yi haka, ita ce hanya miƙaƙƙiya da za ta kai ku zuwa ga aljanna. A wani waje Allah ya ce, qul ara'aytum shuraka'akum alladhina tad'una min dunillah. Yanzu ba ku ga wato ainihin ababen da kuke roƙo ba Allah ba? Aruni ma za khalaqu min al-ardi. Ku nuna min abin da suka halitta a duniya da suka cancanta a bauta musu. Ashe kaga tauhidul rububiyya shi yake cancantar da tauhidul uluhiyya. Wanda yake shine rabbu ya halitta, shi ya cancanta a bauta masa shi kadai. Shi yasa Allah ya ce wa'anda ake bauta ba Allah ba, a nuna mana abin da suka halitta, tunda idan sun yi halitta ne, abin da suka halitta sai ya bauta musu. To aruni ma za khalaqu min al-ardi. Allah ya ce am lahum shirkun fis samawat. Ko kuma suna da wata shaya ne, sun kawo mana wani contribution ɗinsu ne muka gina sama?
Kamfani ne da muka yi haɗaka da su, saboda haka mu ma a bauta mana, su ma a bauta musu, in ji Allah. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa a da da yanzu da zamanin da zai zo nan gaba, duk malamin da ko ɗalibin ilimi bai mai da kira zuwa ga tauhidi da faɗa da shirka shine number one aikinsa ba, wannan ba a buƙatarsa a saha ta da'awa, saboda ya fanɗarewa abin da annaba da manzanni suka rayu a kai. Abin da annabawa da manzanni suka rayu a kai shine first priority, kiran mutane zuwa ga tauhidi da faɗa da shirka ba tare da ɗaga ƙafa. Kamar yadda muka ga waɗannan annabawan su ne, kamar yadda za ka iya buga ƙirji ka rantse da Allah, babu wata aya a Ƙur'ani ɗaya tal sai kaga a cikinta akwai tauhidi, akwai faɗa da shirka. Babu abin da Allah yawaita magana bai ɗaga ƙafa ba kamar tauhidi da faɗa da shirka. Shekara 13 Annabi yana garin Makka yana kira zuwa ga tauhidi, yana faɗa da shirka. Ba a fara, ba a matsa akan hukunce-hukunce, azumi, zakka, kaza kaza ba, sai da ya dawo Madina. Da ya dawo Madinan kuma aka gwama biyun, aka ringa tafiya da su. Shi isa idan ka kalla tsurori Makkiya, za ga kawai faɗa ne da shirka da bayani na tauhidi. Idan kuma ka dawo madaniya ɗin, su ma za ka ga kuma su ma cakuɗe suke, faɗa ake yi da shirka, ana ta wato ainihin tabbatar da tauhidi. Allah ice: Alif Lam Mim, zalikal kitabu la raiba fi. Wannan tauhidi. Duk ayar da ka gani, kowace ce, in ka kira ta za ka ga tauhidi a ciki. Ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Tauhidi ne. Idan za ku yi wata harka ta bashi a tsakaninku, ku rubuta, in ji Allah. Saboda me? Allah yana gaya ma shi ne masanin gaibu, mahaliccinku, ya san ɗabi'unku, in ba ku rubuta ba akwai matsala. Tauhidi ne. In ba tauhidi ba za ka yi aiki da ita ba. Ya ku bayin Allah masu girma, wa'annan annabawa da manzanni haka suka yi ta kira zuwa ga Allah, amma Banu Isra'ila suka fanɗare wa Annabi Musa, suka yi ƙoƙarin kashe shi ma. Allah suka kai fanɗare wa Annabi Isa, suka yi ƙoƙarin kashe shi, Allah ya ɗauke shi ya sama da shi. Allah isan ya tseratar da shi, wata alama ce da take nuna ƙudurarsa. Annabi Isa ya ci gaba ne da da'awar manzanni da suka gabace shi, bai canja wata da'awa ba, da'awar kenan zuwa ga kaɗaita Allah da bauta, faɗa da shirka, abin da ya rayu a kai kenan. Allah yana faɗa a Suratu Maryam: wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu, haza siratun mustaqim. Annabi Isa ya ce Allah shine Ubangiji na, Ubangijinku, ku bauta masa shi kadai, wannan ita ce hanya miƙaƙƙiya. Allah ya ce fakhtalafal ahzabu min bainihim fawailul lil ladhina kafaru min mashhad yawmin azim. Amma suka fanɗare. Allah ya ce asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana, lakin adh-dhalimuna al-yawma fi dalalin mubin. Ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa. A shekaru sun fi shi yawan shekaru, amma a girma da daraja shine babban su, sallallahu alaihi wasallam. Ya zo don ya cika wannan da'awa ta tauhidi. Allah yake cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Ba mu da lokaci. Hadisi ruwayar Imam Bukhari da Muslim, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ma zai tura wato ainihin ɗaya daga cikin sahabbai da'awa ƙasar Yemen, da ya ce da zai tafi ce masa: awwalu ma tad'uhum ilaihi shahadatu Allah ilaha illallah. In ka je, abin da za ka fara kira zuwa gare shi shine tauhidi. Ya ku bayin Allah masu girma, mu kiyaye tauhidinmu. Ya ku bayin Allah masu girma, mu kiyaye haɗa Allah da waninsa a cikin koma me, a cikin abin da haƙƙin Allah ne. Allah nake roƙo ya rayar da mu muna kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai. Allah nake roƙo ya rayar da mu muna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da'a shi kaɗai. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya ku bayin Allah masu girma, al'ummar musulmi a duniya baki ɗaya suna cikin tsangwama Ta wato ainihin arna mushirkai na duniya. Abinda na gani ban sani ba, ban gama bin diddigi ba, ya tabbata ko bai tabbata ba. Wai an ce wai Donald Trump ya yi ikirarin sun kawo hari a wani yanki a Sokoto. Wai kuma an ce an kawo hari ɗin, wai an ce zero casualties ne. Kenan idan ya tabbata, kenan abin da ya ce zai yi, kenan yana yi ɗin, kenan ya fara yi ɗin. Mu koma ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mu bauta masa shi kaɗai, kaɗai tashi da bauta shine zai sa mu fi ƙarfin arna matsiyata maƙiya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma lokacin da akwai shirkoki a tsakaninmu, to Allah babu ruwansa da mu da su. Idan ana faɗa, wanda ya fi ƙarfi da yawan makamai da ƙwarewar sojoji shine zai yi nasara. Amma idan muka ji tsoron Allah, to shikenan, inna jundana lahumul ghalibun. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.